Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Insha Allah yau za mu shiga lesson 18, inda za mu tattauna akan ICT Judas Swing. So shi ma wannan strategy ne mai zaman kansa, sannan kuma strategy ne mai kyau, mai amfani, wanda yakan faru tsalle-tsalle a kasuwa, ba wai ko da yaushe ba. So ba wai strategy yana faruwa ne kullum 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 a kasuwa ba. So yakan faru, sannan kuma probability sa yana da ƙarfi. Idan ya faru, yana kasancewa mai kyau. So da farko dai abin da zan ce muku, akwai specific time da shi ma ake amfani da shi a London session kenan, ma'ana daga 12 a.m. midnight New York open kenan zuwa 5 a.m. A nan ake neman ICT Judas Swing. So da farko dai bari na fara muku misali a cikin zane, kana ne mana misali a chart ta yadda za ku fahimta. So da farko shi ma za a yi marking Asian high ne da low kamar yadda ake yi a London kill zone. Za a fara marking Asian high da low. Idan aka yi marking Asian high da low, za a jira kasuwa ta ɗan yi sweeping wannan Asian low ɗin. Idan ta yi sweeping Asian low, za a ƙara jira ta taking liquidity na buy side ɗin Asian high kenan. Idan ta yi wannan taking ɗin, so za mu jira kasuwar ta ɗan yi abin da za ta yi, sai mu nemi sell opportunity. An fahimta? So wannan shine na sell opportunity na Judas swing. So abin da ake nufi da Judas swing shine wannan sweeping ɗin da ta yi ba shine Judas swing ɗin ba. Wannan ɗan komawar da ta yi shine Judas swing ɗin. So kamar yadda kuka sani, za a yi taking wannan misali, za mu rufe Asian high da low. So wannan sweeping liquidity ɗin da aka shi yake tabbatar da an samu Judas swing. So wannan kuma taking liquidity ɗin da aka yi, misali wannan buy side ɗin liquidity ɗin da aka yi taking shine Judas swing. So daga nan za mu nemi opportunity sell. An fahimta? So da farko dama za mu yi marking ɗin midnight New York open. So inda kasuwar ta buɗe, a nan za mu yi marking Judas swing ɗinmu. An fahimta? Ba wani wahala gare shi ba. So same scenario da na buy. An fahimta? Same scenario. Da farko za mu yi marking Asian high da Asian low. An fahimta? Kamar haka. Za mu jira a yi sweeping Asian high. Idan aka yi sweeping Asian high, za mu jira a zo a yi taking buy side liquidity. Idan aka yi taking buy side liquidity, za mu jira kasuwa ta bamu opportunity, kana mu nemi buy setup. So kamar dai yadda kuke gani, shi ma same abu ɗaya, za mu yi marking Asian high ɗinmu da Asian low ɗinmu. Misali, idan muka yi marking Asian high da Asian low ɗinmu, so za ku ga an yi sweeping wannan liquidity ɗin. Da aka yi sweeping wannan liquidity ɗin, shi yake tabbatar da setup ɗin a New York ICT Judas swing ne. So da aka yi sweeping ɗin wannan, za mu jira a dawo a taking wannan buy side liquidity ɗin. Za mu yi marking daga midnight New York open, ma'ana 12 a.m. kenan. Idan aka yi marking, za mu nemi entry ɗinmu a buy opportunity kenan. So wannan shine full abin da ake nufi da ICT Judas swing. ICT Judas swing. So wannan shine abin da full ake nufi da ICT Judas swing. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je cikin chart, sai na tabbatar muku da duk yadda yake da kuma yadda za ku dinga using da shi a koda yaushe idan aka same shi. Kamar yadda na faɗa muku, high probability setup ne, sai dai ba a cika samun shi ko da yaushe ba. So amma idan aka same shi, high probability setup ne, kuma za ku iya amfani da shi a pair, kowane pair da kuke tunani, GBP USD, Euro USD, USD CAD, GBP JPY, duk za ku iya amfani da su a wannan ƙadamin. Ba wai a dole wani specific pair aka ware kamar yadda ba a ware wa strategy pair. So za ku iya amfani da su, especially ma wanda suke da haƙƙi akan London session, irin su GBP JPY da GBP USD da Euro GBP da Euro USD misali. So yanzu bari na je cikin chart, sai na muku misalin yadda yake. So za ku ga a nan gurin already na riga na yi marking abubuwan da duk ya kamata ku fuskanta. So bari na seta su sai ku gani. Bari na ciccire, sai na mana daban-daban, sai ku gani. So a kamar yadda na faɗa, ana neman wannan setup. Bari na taɓa gurin, ku duba ƙasa, ku duba nan gurin. Ana neman wannan setup daga me? Daga 12 a.m. midnight New York open kenan, shine 12 a.m. zuwa 5 a.m. A nan ake neman wannan setup, daga 12 a.m. zuwa 5 a.m., midnight New York open zuwa 5 a.m. So idan kuka lura da wannan chart ɗin, na yi marking Asian high ɗinmu da Asian low ɗinmu. An fahimta? Na yi marking Asian high da Asian low. Za ku ga daga 8 p.m. zuwa 12 a.m. shine Asian high da Asian low. Idan kuka mai da agogon ku 12 hours, shine daga 8 p.m. zuwa 12 a.m. Idan kuma 24 hours ne, daga 20 zuwa 00. So duk dai wanda kuka bar shi, kawai dai ku iya amfani da shi. So za ku ga kasuwar da ta zo ta yi taking wannan liquidity ɗin, ta yi sweeping ɗin shi. Idan muka sa a Asian high ɗinmu, za ku ga an yi taking. So za ku ga an yi taking. Bari na zuƙo muku ku gani. Za ku ga an yi taking. Kun lura? Za ku ga an yi taking nan gurin, za ku ga an yi taking wannan liquidity. So an yi sweeping ɗin shi kenan ko? So da aka yi taking wannan liquidity ɗin, sannan kuma misali wani candle ne midnight New York open ɗinmu? Wannan bullish candle ɗin ne. An fahimta? Wannan bullish candle ɗin ne ko? So za mu yi marking ɗin shi, midnight New York open ɗinmu. Kun ga mun yi marking ɗin shi, sannan an yi taking a buy side liquidity. Da aka yi taking ɗinsa, za mu yi marking nan ne, wannan 'yar tafiyar ƙasan da aka yi taking Asian low. So wannan tafiyar da aka yi shine ICT Judas swing. Wannan tafiyar da aka yi shine ICT Judas swing. Sannan za ku ga an nemi setup na buy, an samu market structure shift, an nemi, an samu fair value gap, kasuwar ta yi sama. So wannan shine all abin da ake nufi da ICT Judas swing. An fahimta? Ba wani wahala gare shi ba, yana da sauƙi, sannan kuma yana da ƙarfin gaske. Za a fara taking wannan liquidity ɗin ne idan bullish Judas swing ne, za a fara taking liquidity ɗin sama, kana a zo a yi taking liquidity ɗin ƙasa. So wannan ICT bullish Judas swing ne. Sai mu nemi buy setup. Za ku ga an yi offering duk wani abin da za mu nema na buy setup. Da zan yi marking, za ku gani an yi offering duk wani abin da muke so na buy setup. An fahimta? So wannan shine Judas swing. Wannan GBP USD ne, 5 minute. An fahimta? So wannan buy setup kenan. Bari na nuna mana sell setup. Bari na duba GBP JPY, sai na nuna mana a sell setup. So kamar yadda na faɗa muku, yana da ɗan wahalar samuwa sometimes, amma idan ya samu yakan yi ƙarfi. So kamar yadda kuke gani a nan gurin, kamar yadda yake, na yi marking Asian low da Asian high. So za ku gani idan na taɓa misali, za ku ga ga time ɗin nan a ƙasa, 8 p.m. da 12 a.m. So na yi marking Asian low da Asian high, sannan kuma na yi marking a midnight New York open. Kun gani, na yi marking ɗin candle ɗin da ya buɗe, na yi marking ɗinsa. Sannan idan kuka lura da kyau, an yi taking, an yi sweeping wannan liquidity ɗin na ƙasa, wanda idan muka yi marking za ku tabbatar da haka. Idan muka yi marking candle ɗin low, za ku tabbatar da an yi sweeping wannan liquidity ɗin sell side kenan, ba ma sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, an yi sweeping ɗin shi. Sannan sai aka yi me? Sai aka je aka yi sweeping liquidity buy side ɗinmu kenan. So daga dama a New York open, daga nan za mu yi marking haka. Idan muka yi marking gaba ɗaya, so daga nan za mu nemi sell opportunity. So wannan bearish Judas swing kenan, ICT bearish Judas swing. So daga nan za mu nemi sell opportunity. So kamar yadda kuke gani, da aka yi taking ɗin aka dawo, mun sami sell opportunity, wanda za ku ga an yi taking liquidity na farko, an yi taking na biyu. So wanda idan kuka duba ƙaramin time frame, 3 minutes haka ko 1 minute, za ku ga an haɗa kayan entry ɗin. So ba ma sai na shiga ba. Wannan shine all abin da ake nufi da ICT Judas swing. Ba wani wahala gare shi ba, sai dai yana da daɗin sha'ani kuma yana da daɗin trading. So mutum zai iya duba shi, zai iya amfani da wannan strategy wanda yake da sauƙin sha'ani, yake da daɗin trading. So like dai a time ɗin London Kill Zone ake yi. Idan mutum yana trading London Kill Zone, sai dai ya focusing a London Kill Zone ɗin shi, kai ya raba hankali. Idan kuma baya trading London Kill Zone, zai iya zuwa ya backtesting ɗin wannan a ICT Judas swing ɗin domin ya gani idan yana masa aiki, sai ya ci gaba da amfani da shi. So wannan shine a ICT Judas Swing all abin da yake nufi. Na muku na bullish daga na bearish nan na muku, so ba sai na ƙara wani misalin ba. Assignment ɗinku shine ku nemo bullish ICT Judas Swing da kuma bearish ICT Judas Swing. So shine assignment ɗinku. Sai mun haɗu a next lesson, sai mun haɗu a lesson 19. Be safe.